An fara aza ayar tambaya kan yadda kamfanin man fetur na ƙasa NNPCL ya kashe Naira tiriliyan 7.13, abin da kamfanin ya kira kuɗin tsaron makamashi, a shekarar 2024. An bayyana wannan adadi ne a cikin rahoton binciken kuɗaɗen kamfanin na shekarar 2024, wanda aka fitar a watan Nuwamban shekarar 2025. Kodayake NNPCL bai yi cikakken bayani kan abin da aka kashe kuɗin a kai ba, wasu masana sun ce mai yiwuwa ya shafi tallafin fetur. Rahoton ya ce bisa tanadin Dokar Masana'antar Man Fetur ta 2021, duk kuɗin da kamfanin ya kashe domin tabbatar da tsaron makamashi, gwamnatin tarayya ce za ta ɗauki nauyinsu. A cewar rahoton, gwamnatin ta hana NNPCL sayar da fetur sama da wani farashi da aka ƙayyade, duk da cewa kuɗin shigo da fetur kan haura wannan farashi. Kamfanin ya ce bambancin da ke tsakanin kuɗin shigo da man da farashin da aka ƙayyade shi ne abin da ake kira under recovery, wanda ake lissafawa a matsayin kuɗin gwamnatin tarayya ke bin kamfanin. Rahoton ya nuna cewa jimillar kuɗin da gwamnatin tarayya ke bin NNPCL saboda waɗannan tsare-tsare ya kai Naira tiriliyan 17.512, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. Daga cikin wannan kuɗi, akwai tiriliyan 8.67 da aka bayyana a matsayin kuɗin tsaron makamashi, sai kuma Naira tiriliyan 8.84 da aka lissafa a matsayin sauran kuɗaɗen da gwamnati ke bin kamfanin. NNPCL ya ce wannan kuɗi sun samo asali ne daga bambancin farashin musayar kuɗi da aka yi amfani da shi wajen ƙayyade farashin fetur da kuma farashin musayar kuɗi da aka biya lokacin shigo da fetur. A gefe guda kuma, jam'iyyar ADC ta buƙaci Shugaba Bola Ahmed Tinubu da NNPCL da kuma Majalisar Dokoki ta ƙasa su bayyana yadda aka kashe waɗannan kuɗaɗe. A wata sanarwa da kakakin jam'iyyar Bolaji Abdullahi ya fitar, ya ce adadin kuɗin ya yi yawa matuƙa, don haka ya kamata a yi wa 'yan Najeriya cikakken bayani kan yadda aka kashe su da kuma abin da aka samu. Masanin dokokin makamashi a Jami'ar Legas, Farfesa Dayo Ayode, ya ce har yanzu ba a fayyace abin da ake nufi da tsaron makamashi ba. Ya ce ya kamata a bayyana ko kalmar tana nufin tabbatar da wadatar fetur, kare batun mai da iskar gas, kula da kayayyakin man fetur ko kuma wasu ayyuka daban. A cewarsa, abin da kalmar ta ƙunsa zai taimaka wajen fahimtar dalilin kashe irin waɗannan adadin kuɗi. DW Hausa, Yohannes MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.